Sunana Buzo Ɗan Fillo, mawaƙi, makaɗi, makabci, manazarci, masuburbuɗi, mafalsafi. Wata rana ina zaune a wani restaurant da na saba zuwa idan ina buƙatar na yi rubutu ko nazari a cikin nutsuwa. Na kifa kaina akan abin da na sa a gaba a wannan lokaci, sai na lura da alamar duhun inuwa a ta saman kaina. Na ɗago, sai na ga wata budurwa tana tsaye a kaina ɗauke da murmushi a fuskarta. Ni kuma na iya karanta murmushi sosai, saboda haka nan take na karanta wannan murmushi nata, kuma abin da yake cewa shine:
Kamar na san ka, amma kuma ina tantamar hakan tare da tsoron kada ka nuna baka san ni baka yarfa ni a bainar duniya.
Ni ma sai na mayar mata da murmushi mai faɗin cewa, eh, ta yiwu ni ɗin ne, kuma ko da ban san ki ba kafin yanzu, ai a ɗan wannan tsukun lokacin na san ki, saboda haka kada ki damu. Sannan na bi murmushin nawa da furta cewa, hi, sannu kanwata, ya kika tsaya a kaina haka wani ƙiƙam? Have a seat mana, zauna. Hakan da na faɗa sai na ga ya bata ƙwarin gwiwa, ta ɗan saki jikinta kaɗan. Murmushin nata ya ƙara faɗaɗa tare da haskawar ƙwayoyin idanuwanta. Ta janyo kujera baya daga cikin teburi, kana ta zauna tare da yin wata 'yar saffar dariyar wanda barkwanci ya karkaɗi madariyarsa. Ni ko na bita da kallon tambaya ta cewar, me ya baki dariya haka? Ganewarta na hakan yasa nan take na fahimci cewa tana da kaifin basirar saurin fahimta da kuma ganewa, yayin da ta amsa min da cewa,
Kalmar ƙiƙam ɗin ce kawai ta ban dariya.
Sai na murmushi na ce, kuma kin sa a yaren wani gari me suke kira da ƙiƙam? Sai ta kalle ni ta karkaɗa kai na nuna cewar a'a. Na ce mata, dorina, irin kan tsame miyar nan ta jibgar doki. Ai kuwa kamar yadda batsatsen balan-balan yake fashewa, haka ta fasa dariya. Tana ƙoƙarin kare bakinta daga idanun jama'a daga ganin washashen bakinta. Nan take nazari ya fassara min sanin kimar kanta tare da da'ar kai a tare da ita. Eh, tabbas haka yake. A duk lokacin da na fara haɗuwa da mutum, nakan nazarci yanayinsa da zubin tunanin shi da alƙiblar mutuntakar shi kafin na bashi kimar da ya cancanta. Domin kuwa a baya, a lokacin ina da ƙarancin gogewa a rayuwa tare da kyautataccen mizani akan kowa, na yi rashin adalcin baiwa wasu kimar da tafi ƙarfin cancantar su, irin yadda na baiwa waɗanda suka cancanta, wanda hakan ya yi daidai da bayar da maki 100% ga wanda ya yi karatu kuma ya ci jarabawar shi, halla kuma ga wanda bai yi karatu ba ya ɓata lokacin shi yana shashanci, sannan ya rubuta shirme a jarabawar shi. Tabbas hakan babban rashin adalci ne wanda ni ina da laifin aikata shi a baya. Saboda haka daga baya ya zame min jiki baiwa mutum kima daidai da yadda ɗabi'un shi suka siya mishi ta hanyar nazarin farkon haɗuwa. Eh, ina da sanin cewa sau da yawa mutane sukan aro kyawawan ɗabi'un ƙarya a haɗuwarka ta farko da su, amma ba zan zurfafa wannan magana ba, maudu'i ne na wani lokacin. Wannan budurwa da ƙyar ta taro dariyarta, ta yi mata linzami, kana ta koma da tsatsan fasalinta, ta yi gyaran murya irin isar da sako ga kanta ɗin nan na cewa ki nutsu fa, kada ta wuce gona da iri. Sai ta ɗago idanu ta kalle ni ta ce mun,
Amma a wani gari ake faɗan hakan?
Ban amsa mata komai ba, kawai murmushi nake kallonta da shi. Sai kuma na saki fuska ta zuwa tsayayyar fuska mara ɗauke da raha ko akasin haka. Na ƙara ɗago fuska ta sama, sai na ce wa wannan budurwa, ina jin ki kanwata, kina so mu yi magana ne? To ina jin ki. Ban ji mamaki bai da a sauƙaƙe ta fahimci yarena na ɓoye mai faɗin cewa ba na so na shagala daga abin da nake yi, ina so mai sauri mu gama da abin da ya kawo ki domin na mai da hankali ga abin da kika same ni ina yi. Sai ko na lura fuskarta ta sauya tamkar daga cikin sanyin zaƙi ta faɗa zafin ɗaci. Mai yiwa a 'yar wannan rahar da muka yi na mantar da ita wata ƙunar zahiriyarta ne wacce ta dawo gare ta a yayin da na nemi mu koma kan maudu'i. Budurwar sai ta ce min,